إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. فاللهم يا معلم إبراهيم علمنا، ويا مفهم سليمان فهمنا. اللهم ارزقنا الإخلاص في القول والعمل. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau Laraba, 2 ga watan Sha'ban, hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina yau shekaru 1444, wanda ya daidai da 22 ga wata na biyu miladiya kenan, haihuwan Annabi Isa yau shekaru 2023. Wannan shine majalisinmu na biyu cikin darasinmu na Ha'iya na Abubakar ibni Abi Dawuda, ko kuma Abubakar Ibnu Abi Dawuda, a anguwan 505 a Masjidul Ikhlas. Muna roƙon Allah ya sa mana albarka cikin majalis ɗinmu, kuma abin da za mu karanta Allah ya sa mu gansu kan mizanin hasana ɗinmu. Kamar yadda muka ji darasinmu da ya gabata, gabatarwa muka yi, muqaddima kenan. Mun ji mecece aqida, kuma mun ji menene bambanci tsakanin al'aqidatu wat tauhid. Sannan mun kawo tarjaman Ibn Abi Dawud a taƙaice, kuma mun ji shuruh na shi littafin Ha'iya. Kuma Allah ya taimake mu, a majalisi ɗaya ne muka gama muqaddiman. Yau da izinin Allah subhanahu wataala za mu tara kan littafin kai tsaye insha Allah. Malam ya ce, Bismillahir rahmanir rahim. Tamassak bihablillahi wattabi'il huda wala taku bid'iyyan la'allaka tuflihu. Wannan malam yayi nazmi wannan littafin da bahar tawil ne. Tamassak bihablillahi wattabi'il huda. Fa'ulun mafa'ilun fa'ulun mafa'ilu. Kila ma shi a cikin buhur din ba wanda ya kai shi sauƙi ma. To, kamar Shatibiyya ba. A cikin wannan baitin masail guda huɗu ne malam ya kawo. Farko shine tamassak bihablillah. Na biyu shine wattabi'il huda. Na uku ita ce wala taku bid'iyyan. Na huɗu shine la'allaka tuflihu, wadda ita samara ce. Tamassak bihablillah, kai riko da igiyan Allah. Wattabi'il huda, sannan kuma ka bi shiriya. Wala taku bid'iyyan, kada ka sake ka zama mai bid'a ko dan bid'a ko mai bin bid'a. La'allaka tuflihu, sabida ka samu shiriya. Kaga shi na hudun kenan, samara ita ce amfanin bin abubuwa guda uku na farkon nan. Kenan farko a cikin abubuwa hudun nan shine al'amru bit tamassuki bi kitabillah, mutum ya riko da littafin Allah. Sannan al'amru bittiba'il huda, umurni da bin shiriya. Na uku kuma annahyu an ittiba'il bid'a, hani ga mutum ya bi bid'a. Na huɗu kuma alfalahu, shine rabauta, wa hiya samara. To shi hablullah shine littafin Allah da hadisan manzon Allah sallam ingantattu. In an ce ingantattu, ana nufin hadisi sahih li zatihi da hasan li zatihi da sahih li ghairihi da hasan li ghairihi. Guda hudun nan su ne abin da ake nufi. Ba wai ana nufin hadisi wadda yana da sifa na sahihi sahihi bi ma'anar kalima na gurin malamin istilahi ba ne. To farko shine ka bi littafin Allah da sunnan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam.
Shine inda Allah subhanahu wataala ya ce wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu. Wa'tasimu bihablillah, ku yi riko da igiyan Allah, jami'an, gaba ɗaya, wala tafarraqu, kada kuma ku rarrabu. Wannan cikin Suratul Ali Imran ne. To menene hablullah? Ibnu Jarir at-Tabari ya ce alhablu huwa sabab. In an ce igiya, abin da ake nufi a cikin wannan ayan shine sababi allazi yusalu bihi ila al-bughyati wal haja, abin shine wanda zai isar da kai ga abin da kake buƙata. Shi yasa ma ya ce Larabawa sukan ba wa mutum aminci. Misali, in mutum ya je garin Larabawa da yana so ya shiga ya yi kasuwanci, sai ya je gurin wata kabila, su ce to shikenan, mun saka cikin hurumi kenan, duk bala'in da ta zo kanka su ta shafa, su za su saya kanka. To al'aman suke cewa, suna kiranta kuma da alhablu. Me yasa? Saboda akwai samun kariya a cikinta, ka samu aminci daga tsoro ai. To kenan ka duba wannan alakan da tamassak bi hablillahi, kai riko da igiyan Allah. Yanzu in mutum zai ɗiba ruwa cikin rijiya, yana bukatan igiya ne asali? Kana bukatan igiya? Babu. Amma kaga ruwan nan inda take akwai nisa ba, shine sai ka yi amfani da igiyan gurin ka samu abin da kake buƙata. To shine tamassak bi hablillahi din, shine wa'tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. Wannan shine hablullahi almatin din kenan. Shine ku yi riko da addinin Allah kamar yadda ya umurce ku, kuma ku yi riko da alkawarin da kuka yi a lokacin da kuke kwankwason Annabi Adam. Cikin Suratul A'raf ko, wa idh akhadha rabbuka min bani adama min zuhurihim dhurriyyatahum wa ashhadahum ala anfusihim alastu bi rabbikum qalu bala. Kenan tun kafin a halicci duniyan ko kuma kafin mu zo duniyan, a kwankwason Annabi Adam dukkanmu mun yi alkawari akan za mu kadaita Allah, za mu bi igiyan nan, za mu yi riko da igiyan nan. Dukkanmu mun yi alkawari. Allah ya ce kun yadda, mun ce mun yadda. Ko baka sani ba ka faɗa, saboda ayan ta zo ta bayyana. Yanzu jariri ma a ƙaramin shi, kafin yaro in yanzu ya fara girma, ai kai da kanka ma in an ce maka lokacin da kana ƙarami ka yi abu kaza har an yi maka bulala, kila ba za ka tuna ba, amma za ka ce karya? Ba za ka faɗa ba. To in a duniya ma iyayenka in sun baka irin wannan labarin za ka yadda, balle Allah ya baka labari ya ce ga abin da muka yi da kai. Mun ji wannan? Saboda haka kar ka yi amfani da kwakwalwanka ka ce to ai mu ba mu sani ba, an tunatar maka yanzu. Mun ji wannan? To sannan akan hablullahi ɗin, Irbad bin Sariya, wannan hadisi ne shahararre. Abu Dawud da Tirmizi da Ibn Majah da Imam Ahmad duka sun ruwaici hadisin. Haka a cikin At-Targhib wa Tarhib, hadisin da ya ce wa'adana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam maw'izatan wajilat minha al-qulub wa dharafat minha al-uyun. Manzon Allah ne yayi wa'azi, sai da yayi wa'azin sai aka ji jiki, wasu sun yi kuka, ha an nuna dai alaman tashin hankali a wa'azin. Sai suka ga to wannan wa'azin kamar wato bankwana ne. Sai suka ce ya manzon Allah, to yi mana wasi, me za mu riko da shi bayan ka bar duniya? Sai manzon Allah ya ce mishi abin nan, sai ya ce musu fa innahu man ya'ish minkum fa sayara ikhtilafan kathiran ba. Sai ya ce fa alaikum bi sunnati wa sunnati al-khulafa'ir rashidin, ku yi riko da sunnata da kuma sunnan wato khalifofi na guda huɗu ɗin nan, ar-rashidin da al-mahdiyyin, dukansu shiryayyu kenan. Shi al-mahdiyyu ɗin nan asali al-mahdiyuna ba, to wawun da ya'un sun hadu, farko yana da sukuni, to a gaban ya'un ba, to a nan ka'idan su ita ce na farkon nan kamar yadda ita ya'un, sannan sata cikin ya'un ɗin nan ta zama mahdiyun. To in kana da ya'un dole ba bayan ya zama kasra, shine ba in yaskuni sabiqu min wawin waya wattasala wa min urudin ariya fa ya anil waw qliban zuwa ƙarshen. In ji wannan magana? Ka san akwai sadaka a tullabul ilm ba?
To a cikin wannan hadisin manzon Allah sallallahu ya ce musu in dai mutum Allah ya yi mai tsawon rayuwa, to zai ga bala'o'i da tashin hankali a addinin da canje-canje da rabe-rabe da yawa. To ya zai yi? Ya ce ku yi riko da sunnata da sunnan sahabbaina wadda suke shiryayyu. Kenan yanzu su Abubakar da Umar da Usman da Ali a nan mun ji cewa su an yi musu stamping abin da sun ce yi, kuma sauran sahabbai ba su ce in ba. Kenan nasu sunna ne ko ba sunna ba? To akwai matsala a gaba. Sannan manzo Allah sallallahu ya ce musu wa iyyakum muhdathatil umur, ina muku gargaɗi da kashaidi akan ku bi abubuwan da suke sababbi, ba su cikin Qur'ani, ba su cikin sunna. Kaga wannan ita ce matsala ta farko, shine tamassak bi hablillahi da. Kenan ya tabbata a nan menene hablullahi? Shine alqur'ani da sunna ingantattu. Wannan shine hablullahi. Kenan kuma wannan yana bukatan ka karanta alqur'ani, a gaya maka fassara, karanta hadisai a fassara maka, sannan ka bi abin da suke cikin. Har yanzu baka fahimci wannan maganan ba. In malami shi malami ne zai ɗauke ku physics ko chemistry, In ya zo ya baka handout ko ya baka course outline, Kenan abubuwan da ya baka nan a cikinsu ne zai yi maka tambaya a exam ko? Yanzu an baka chemistry course outline, Ko misali an baka physics, sai ka je ka hada da metaphysics. In ka kawo ansa na metaphysics, za su baka maki ne? Chemistry ne ka zo ka rubuta jarabawa, wani abu ne kai baka fahimta ba, wannan menene, akwai wani abun da ka tuna a physics sai ka rubuta, za baka maki ne? Ba za su baka ba. Me yasa? Saboda course outline din da ya baka da marking scheme din shi ba su ƙunshi wannan abun ba ko? Haka ne? To igiyan Allah shine Qur'ani da sunna ko? To ka sani su ne marking scheme na Allah. Duk abin da za ka yi su zama akwai su a cikin marking scheme ɗin nan. In ba su a nan fa, yanzu in ka sha wahala ka yi rubutu chemistry ne, amma ka tuna wani abu wadda yana da wahala a cikin physics, ka zo ka rubuta, ka sha wahala ko baka sha ba? Shi na ruwan shi da abin da ka rubuta. To na addini ma haka. In gane wannan? Saboda haka inda yana maganan addini, kada ka sa ƙwaƙwalwa. In kai dan boko ne, wannan misalin ka fahimce ta. Kaga wannan kai da kanka ne za ka yi amfani da abin. Shin wannan abin yana da asali? Asalin menene? Shine igiyan Allah, shine littafin shi da sunnan maki sallallahu alaihi wasallam. Sannan masala ta biyu, al'amru bittiba'il huda, umurnin da yayi gurin bin shari'a. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a cikin hadisi wadda Imam An-Nasa'i da Imam Ahmad sun ruwaice hadisin, Al-Allamatu Al-Albani kuma a cikin Sahihul Jami' ya kawo hadisin. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce amma ba'du fa inna asdaqal hadisi kitabullah. Mafi gaskiya cikin labarin da za a baka shine littafin Allah. Wa inna afdalal hadi, mafi alkhairin shiriya, hadi Muhammadin, shine shiriyan ma'aiki sallallahu alaihi wasallama. Sannan wa sharral umuri muhdathatuha, mafi munin al'amura cikin abubuwan da za ka yi wai da sunan sa abin nan samun lada shine abubuwan da aka kirkira. Wannan shine hadisin, ba cikakke ba ne, amma mu kawai mun ɗauki wannan hadisin saboda inda ya ce wa inna afdalal hadi hadiyu Muhammadin. To inda malam ya ce wattabi'ul huda shine abin da yake nufi, gashi ya zo a cikin hadisi. Sannan shiryan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, menene shiryan shi? Kaga Allah ya ce fa in tanazatum fi shay'in farudduhu ila Allah war rasul. In rikici na addini ta faru a tsakaninku, ku mayar da ita ga Allah da manzon shi. Yanzu manzon Allah yana nan ne? Baya nan. Me ya bari? Hadisan shi ya bari. To kenan wattabi'ul huda, ka bi shiriya. Shiriyan menene? Shine hadisan shi. To kila ka ce to me bambancin hablullahi da shiriyan? A shi hadiyu din shi ke fassara igiyan ai, ko ba haka ba? Wato hadisan manzon Allah su ke fassara alqur'ani. Saboda ai in an kawo maka abu, in ba a fassara ta ba, za ta yi maka amfani? Ba za ta yi maka amfani ba. Gane wannan maganan ba? Shi yasa wasu malamai suke cewa yadda Qur'ani ke bukatan hadisi, hadisi ba bukatan Qur'ani. Saboda shi hadisin shi ke fassara abin da ke cikin nan.
Yanzu sallan azahar da la'asar da mangariba da isha da asuba akwai ne? A jimillance ne. Sallan azahar huɗu, la'asar huɗu, mangariba uku, isha huɗu, asuba biyu, akwai ne? Babu. In za ka yi sallah ka yi tahiyya, akwai ne? Babu. A ina ka samu? Cikin hadisai ne. Manzon Allah a aikace yayi ta ba? To kenan bin shiriyan nan ita ce asali abin da za ta kuɓutar da mutum. To matsalanmu na gaba ko? Wannan shine al'amru bittiba'il huda. Haka ne ba? Yawwa. Kuma cikin wata aya Allah subhanahu wataala ya ce huwa allazi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq. Shine wadda ya aika manzon shi bil huda da shiriya, ma'ana tare da shiriya, wa dinil haqq da kuma addini na gaskiya. Zuwa ƙarshen ayan kenan. Anan makaji cewa lalle manzon Allah sallallahu abin da ya zo da shi shine shiriyan, kuma shi ke fassara abin da ya zo da shi na alqur'ani. Wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi. Mun saukar maka da Qur'ani saboda kai ka zama kai ne a gaba ka bayyana wa mutane abin da suke ciki. Sannan mu sani shiriya iri biyu ne. Alhidaya, kaga Allah subhanahu wataala ya ce manzon shi wa innaka latahdi ila siratin mustaqimin ba? Kai kana shiriya ga hanya wadda take ita ce madaidaiciya. To kenan manzon Allah sallallahu yana shiriya ko? To a wata aya kuma Allah ya ce wa innaka la tahdi man ahbabta, kai ba ka iya shiryar da wadda ka ga dama. To wannan suna karo ne ba karo suke yi ba? Ɗayan tana magana akan nuna wa mutum wannan shine hanya wadda take daidai. Ɗayan kuma tana magana wato datar da mutum, in ba Allah ba ba zai iya datar da mutum ba. Yanzu ai kai da kanka wani mutum misali zai yi tafiya, zaka ce mishi wannan hanyar fa an rufe ta. Ya ce ayya, to na gode tun da ka gaya min, da yanzu zan je in sha wahala. Da ya fita, bai bi hanyar bayan ya bi wata hanya daban. Shiryan ta yi amfani ne? Ba ta yi amfani ba. Wane ne zai datar da shi kar ya bi wannan hanyar? Maganan ta zama upside down ko? Ka san a darasi haka yana faruwa fa. Yawwa, wato mutum ne kai ka ce mishi hanyar nan a rufe, da ya tashi sai ya bi hanyar, kuma ya je ya tarar da hanyar a rufe. Da ya bi shiryan an datar da shi, zai bi hanyar? Ba zai bi ba. Yanzu a nan shiryawa abin nan ka nuna mishi hanyar, ta yi amfani ne? Ba ta yi amfani ba. To a nan hidaya na irshad ne kai a datar da shi kada ya bi hanyar, tana hannun wa? Tana hannun Allah ne. To shine manzon sallam abin da ya zo da ita ko kuma abin da ya zo da shi daidai ne kenan abi. Amma wane ne zai taimake ka ka bi har ka je ka shiga aljanna? Shine Allah subhanahu wataala. Shine innaka la tahdi man ahbabta, kai ba za ka iya shiryar da wanda ka ga dama ba. Wani irin shirya? Datarwa. In ji wannan maganan ba? To wannan shine na uku. Kuma at-tahdhiru min al-ibtida'i wattiba'iha. Na uku ita ce gargaɗi akan kar mutum ya bi biɗa, abin da aka kirkira kenan. To a nan sai mu saya mu duba mecece biɗa. Haka ne ba? Kaga mutum zai cewa wani kai dan biɗa ne. Kila shi da yake cewa mutum kai dan biɗa, man ka ce mishi menene biɗa bai sani ba. Kaga wannan ba tashin hankali ba ne. To ita biɗa dai a lugan Larabci abin da suke nufi abin da yake sabo, abin da yake sabo ne. Misali ka ce bada'a shay'a yabda'uhu wabtada'ahu, ay ansha'ahu wa bada'ahu, ya kirkiri abin, ya sabantar, ya kawo shi. Wannan lugan Larabci haka ne. Kuma ita na lugan ne ba yasa Allah subhanahu wataala ya ce ma manzon shi kul ma kuntu bid'an min ar-rusuli, kul ka ce ma kuntu bid'an min ar-rusuli, ba ni ba ne ba fa farkon manzon da aka aika. Ma kuntu bid'an ay ma kuntu awwala rasulin ursila. Shine kuma maksura yake cewa annan hal ana bid'un min aranina ula jara alaihim sarfu dahrin wa'tada. Ni ba ni ne farkon wadda bala'in duniya ta afko mishi ba. Kaga albid'u din, mun gane ma'anar ta ba? Wannan lugatan kenan. Kuma an dai.
kana son ka ji karin bayani, sai ka koma abin nan dictionary na Larabci wadda suka rubuta, kamar Mukhtarus Sihah da Maqayis, wannan abin nan Tajul Arus da sauransu. Maqayisul Lugha ne ko Ibn Faris, yawwa. So sannan da ƙarshe ka zo ka duba Nihayatu fi Gharib hadisi. A istilahi, in sun ce biɗa, me suke nufi? Kasan a istilahi Larabcin su malaman sun kasabta ta biyu yadda zaka ɗauki ma'anan. Akwai haƙiƙa, akwai majaz. Haƙiƙa shine abin in an faɗa ga ma'ananta a Larabci. Majaz kuma ba ma'ana na zahiri ba ne, an yi amfani da abin da ma'ana wadda yake wata alaka ne ta haɗa su. Sannan haƙiƙan sun kasabta ta uku. Akwai haƙiƙa a lugan Larabci, akwai haƙiƙa a harshen shari'a, sannan akwai haƙiƙa a abin nan urf, al'ada. Shine haƙiƙa lugawiyya, haƙiƙa urfiyya da haƙiƙa shar'iyya. To a cikin aya ko hadisi in kaji biɗa na kirkirawa ɗin nan, kenan shi shari'a me yake nufi? Shi abin da yake nufi, a sabantar da wani abu ko kuma a samar da wani abu a cikin addini da sunan samun lada, wadda kuma ba shi cikin Qur'ani, ba shi cikin sunna. Gane wannan? To shine ba manzon Allah sallallahu alaihi yake cewa a cikin hadisi: "Man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa raddun." Wanda ya sabantar da wani abu a cikin al'amarin mu, al'amari ɗin nan, wa kadhalika auhayna ilayka ruhan min amrina. Rai ɗin nan, me yasa aka ce mishi rai? Saboda karatun Alkur'ani da hadisi suke sawa ran mutum rai, ba gangan jiki ba ne. Kyakkyawan misali shine mutum yanzu ya kamu da ido, kambin baka, ko aljanu sun shige mai. In ka je asibiti, in an auna, za su gani ne? Ba abun da za su ce, "Kai, wannan lafiya shi fa, ba abun da muka gani," amma gashi a kwance. Saboda me? Abin wato beyond their technology, ta fi ƙarfin na'uransu. Saboda na'uran abin da za ta iya hango ita ce abin da ke haɗe da jini da soka da sauransu ne, amma abin ya zama spiritual fa, ba zai iya gani ba. Shi yasa ka ringa yin azkar na sabah da masa, shiga zaka shiga gida, zaka fita da sauransu, saboda su ne za su zama maka tsaro. Yanzu mun gane wannan ba? To in ka gane wannan, wa kadhalika auhayna ilayka ruhan min amrina ɗin, me ake nufi? Ita ce Alqur'ani da sunna wadda za ta sa maka rai a asali. Ai dama ranka din kai ne abun, rai din shine asali kai ɗin. Gangan jikin kaman mota ne, kaman mota ne. Shi yasa za ga wani yana da kyau, za ga wani yana da sai wani gajere, wani sauran. A cikin motoci ma ba haka ba? Wani motan tsoho, wani sabo, wani yana da kyau, wani bai da kyau, wani ƙofa huɗu, wani ƙofa biyu, amma duka me amfanin su? Tafiya ba? To ku mutane ma an kawo ku duniya, wato gangan jikin tana ɗauke da ran, ran ne, ran ita ce kai. Baka gani ba an ka mutu sai wannan din ta koma inda take ba? Amma ita rai din fa tana nan, tana nan a barzakh, tana rayuwa, wadda kowa zai koma ga wannan rayuwan. Allah ya samu dace. To mun ji wannan ba? To kenan wato wa kadhalika wahayna ilayka ruhan min amrina, mun ji cewa kenan wa in iyyakum muhdathatil umuri, ko kuma man ahdatha fi amrina hadha, al-amru shine Qur'ani da sunna. Abinda baya ciki in ka zo ka saka shine ahdathta shay'an, to fa huwa raddun. Abinda ka kawo ɗin nan mardudun, an mayar, ba za abin ba za a karɓa ba. Sannan hadisai guda biyu ɗin nan, man ahdatha fi amrina hadha ɗin nan, wasu sun kawo wannan hadisin, ga wannan hadisin, wato ni'matil bid'atul hasana. Wannan hadisi na Sayyidina Umar ibn al-Khattab ne, yana magana akan sallan tarawih. Wannan ka samu littafi Salatu Tarawih na Nasiruddin Albani, zaka samu cikakken bayani. Zaka ci cewa ashe sallar tarawihi da qiyamul lailin da ake yin a azumi suna da asali. Mun ji wannan ba? Ka samu wannan ka karanta. To ni'matul bid'atul hasana ɗin nan, manzon Allah sallallahu a cikin hadisi an kawo azumi Ya fita masallaci bayan sallan isha, ya fita masallaci sai ya ga mutum biyu, mutum uku, waɗannan biyu da limamin ɗaya, ga mutum 10 can da limamin su ɗaya, wani shi kadai yana sallah. Sai manzon Allah ya fita ya saya a matsayin liman, sai aka yi sallan tarawihi. Kashe gari ya fita, kashe gari ya fita, mutane sun dinga taruwa. Sai na abinan na uku ko na huɗu ya ki fita. Sai ya ce, aka ce, ya Rasulullah, me yasa baka fita ba? Ya ce kada a farlanta muku ne kuma ku zo ku abin nan ku gaza. Kaji magana kenan, ya bari ne saboda kar a farlanta mana. To Sayyidina Umar da ya hangi wannan, Sayyidina Abubakar shi bai raya abin ba. Sayyidina Umar a khilafan shi ne sai ya zo shi ma ya ga mutane suna fita masallaci suna yin haka, sai ya kira Ubay ibn Ka'ab ne, ban manta ba, shine cikin qurra ba, ya sa shi. Ai shi manzon Allah ya mai stamp magana mu na dazun inji wannan alaikum bi sunnati, ya ce wa sunnatil khulafa'ir rashidin. Alaikum dan ba igra ba ne, haka ne ba? Alaikum bi sunnati ce wa sunnatul khulafa'ir sara haka. Yace wannan abin fa ba ana nufin bid'a sabuwa ba ne, a'a, raya abin da ya mutu ne. Sannan hadisin da ya ce man sanna fil Islami sunnatan hasana, wanda ya sunnanta a cikin addinin musulunci sunna kyakkyawa. Wannan hadisin shi ma ai yanzu in kana maganan Alkur'ani akwai sababin nuzul ko babu? Sababin da yasa aya ta sauka akwai ba? A hadisai ma akwai asbabu wurudil hadisi, haka ne ba? Shine awwalu man allafahu al-Jawbari wal Ukbari fi sababil athari, wa huwa kama fi sababil Qur'ani mubayyinun lil fiqh wal ma'ani. Shi sababu annuzuli yana bayyana, wato zai taimake ka ka fahimci ayan da kyau tun daga abin da ya sauka akan abin ayan, ga abin da ta sauka akai. Hadisai ma in manzon Allah yayi magana, in ka san me yasa yayi magana, za ta taimake ka ka fahimci me yasa ya faɗa. Ko kana ganta da faɗi ma, ita sababu wurudil hadithin za ta fahimtar da kai cewa wannan abin ba ta da faɗi. To man sanna fil Islami sunnatan hasana, wannan menene sababin da yasa manzon Allah ya faɗa? Manzon Allah yana zaune a masallaci, sai wasu mutane sun zo da takobinsu da wannan, ya ga suna cikin kunci ne da buƙata. Sai ya yi khutuba, ya ce a tara musu wani abu. Sai mutane sun ɗan, wato jikinsu ba ta da karsashin a taimaka ɗin. Kawai kowa yana ganin to yaya ne, misali kai ne kana ganin to yaya ne zan cire ₦5 in bayar, wannan yana jin yaya ne ₦50, wannan yana jin yaya ne naira irin wannan. Sai wani cikin sahabbai ya je ya ɗiba kuɗi da yawa, ya zo ya ajiye kuɗin a gaban manzon Allah sallam. Da ya zo ya aje, sai sauran mutane kowa ya fara cire abin da ke gurin shi, sai aka fara tarawa. Wa ya buɗe kofan? Shine sai manzon Allah a nan ne ya ce man sanna fil Islami sunnatan hasana, ay man ahya fil Islami sunnatan hasana, wanda ya raya matacciyar sunna. Haka ne, ba wai wanda ya sabantar ko ya kawo wata sunna ba ne. Misali, a anguwanku akwai masallatai biyar ko shida ko 10. In suna kiran sallah, a cikin hadisi akwai ban ka ce Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, sai ka rage murya ka ce ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammad, akwai ba? Sai anguwanku kaf ba wanda yake yin haka. Sai ka karanta hadisin kai in ka zo ka raya wannan sunnan man sanna fil Islami sunnatan hasana, duk sauran abunan ladanan da sun ji ka kana yi, in sun yi kana da lada. Man sanna fil Islami sunnatan hasana shine abin da ake nufi, ba wai ka je ka kawo wani abin da baya cikin marking scheme ba ne. Mun ji wannan maganan? To wannan maganan in dan boko ne zai fi fahimta in ka kawo maganan marking scheme din. Mun ji wannan maganan ba? Ko haka ba ne? Na'am. To wannan shine sababu wurudil hadisi, amfaninta. Kun ji tullabul ilm. Sannan matsala ta fudu ita ce samara, amfanin bin waɗannan abubuwa guda uku din shine inda Allah ya ce man yuti'illaha war rasula fa ulaika ma'al ladina an'ama Allahu alaihim minan nabiyyin was siddiqin wash shuhada'i was salihin wa hasuna ulaika rafiqa.
Kenan wanda ya bi Allah, ya bi manzon shi, wannan mutumin yana tare da mutanen da Allah ya sa su cikin ni'imansa, waɗanda Allah ya yi musu ni'ima kenan, su ne annabawa da masu gaskiya da shuhada wanda an kashe su a gurin yaki da kuma salihan bayi. Sai Allah ya ce madalla, wato madalla da waɗannan su kasance su ne waɗanda kai kake tare da su. To waɗannan mutanen ina za su yi? Ba aljanna ba ne? To shine wattabi'ul huda wala taku bid'iyan la'allaka tuflihu din. Sannan malam ya ce wadin bi kitabillahi was sunanil lati atat an rasulillahi tanju wa tarbahu. Wadin bi kitabillah, kai bauta, ka bauta wa Allah, bi kitabillah, da littafin Allah, was sunani, da kuma sunnonin ma'aiki, allati atat an rasulillah, wadda suka zo daga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. In ka yi haka, tanju, zaka kuɓuta daga azaba, wa tarbahu, kuma zaka rabauta. Shine ba Allah subhanahu wataala ya ce wattabi'u ahsana ma unzila ilaykum min rabbikum min qabli an ya'tiyakum al'adhabu baghtatan wa antum la tash'uruna. Wattabi'u, kubi, ahsana ma unzila ilaykum min rabbikum, mafi abin da aka saukar muku daga mahalicinku, min rabbikum kenan, min qabli an ya'tiyakum al'adab, gabanin azaba ta afko muku, wa antum la tash'urun, alhali ba ku da zaton haka, kuma ba ku zaton haka. Kenan wannan ayan da kuma ayan da Allah ya ce wa ma atakumur rasulu fakhudhu, abin da maki ya zo muku da shi ku yi hannu biyu ku karɓa, wa ma nahakum anhu fantahu, abin da ya hana ku kuma ku nisanci abin. Shine a cikin hadisi manzon Allah sai ya sake fassara mana wannan ma nahaitukum anhu, zai ce fajtanibuhu, abin da na hana ku ku nisance shi, wa ma amartukum bihi, abin da na yi muku umurni, fa'tu minhu ba, ku yi ta mastata'tum, ay qadra istita'atikum, iya gwargwadon ƙarfin ku kenan. Saboda yanzu wani sallah biyar ɗin nan yana yin a masallaci, yana yin sunan rawatib, yana yin sallan dare, yana karatun Alkur'ani kullum, kuma yana azumin Litinin da Alhamis. Wani shi Litinin da Alhamis ne yake yi, amma sallan dare nan yayi yayi ko? Amma fa sallan dare nan baka yi, akwai matsala fa. Ka san an ce sallan dare, wani abin da zai tuna, to sallan irin azumin nan ya za a yi? Ba irin ta ba ne fa kawai. Saboda wanda yawanci yana irin wannan tunanin, shi ba azumin ba baya fita sallah. Kwanaki 9 ko 10 nan zai fita yi qiyamul laili. Amma an gama fa shikenan, a cikin 365 days, only 10 days or 9 days shi kawai zai yi. Sauran fa shi abin da yake tunani, ta sallan nan kullum ina zai yi ne? To wa ya ce maka sai awa 2? Samu ko minti 15 ka tashi ka yi sallah. Yanzu a nan ke baka baya bukatan kuɗi. Wani yana samun kuɗi ko karatu ba zai zo ba, ko ba haka ba ne? To Allah ya ce ku tashi ku nema, zan baku. Kai ne kana to gashi kana bukatan admission, kana bukatan aikin yi, kana bukatan kaza, kana bukatan kaza, amma kuma da daddare in ka kwanta sallar asuba dan ma su masu fita sallar asuba su ne muminai, ba haka ba ne? To ka tashi da daddare ko da minti 15 ka yi shaf'i da witiri, ka roki Allah. In gane wannan? Kar ka zama kullum kai jifatun bil laili, kamar mushe da daddare, in ka kwanta sai gari ya waye. Wannan babu riba. In gane wannan? Yawwa. Baka ji wancan hadisin ba? Abdullahi Ibn Umar ya yi mafarki, ya ga mala'iku sun kama shi sun yi wuta, sun kama shi sun kai shi wuta. Kawai ya tashi a guje sai ya zo gurin Nana Aisha, Hafsa kai, Hafsa ne. Sai ya ba ta labarin, ya ce tab, wannan ne abin da ka gani? Eh. Sai ta ji ta gaya wa manzon Allah. Sai manzon Allah sallallahu alaihi ya ce tab, Abdullahi bin Umar mutumin kirki fa in yana sallan dare. Ka ji maganan? Wa'azi ne aka yi maka kai ma. In dai Abdullahi bin Umar haka, to kai fa, kai da ko cikin bari biyu babu abin nan sunanka babu, bari biyu ma babu. Saboda haka.
Sallan dare yi ta. Karka ce ni ƙarami, kai ƙaramin kai wato kafi dacewa da yin ta ma kan manyan. In ji wannan ba? Saboda wani shi babu ya girma, duk abin da kai kake bukatan nan shi ya rabu da su ma. Amma kai fa kana bukatan future wadda tana da kyau ba? Saboda haka kai sallan dare ka roki Allah ya gyara maka al'amura. To in mun ji wannan, malam ya ce mu bi littafin Allah, wannan shi da masanan ne. Sannan shiryan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, hadisai ahad da mutawatir dukkansu, in dai wato shi mutawatir dama ba maganan ya inganta ko bai inganta ba, amma hadisin ya zama ahad sai a duba ya inganta, ya tabbata. Eh, to in dai hadisin ya tabbata lalle manzon Allah ya faɗa, kuma kai tsaye zaka ɗauka kai aiki da shi, babu tantama akan wannan. Wasu su ne su Abu Ali al-Jubba'i suke cewa hadisi in bai zama aziz ba, shi hadisi gharib kenan, wanda hanyar shi ɗaya ba zai yi aka fa hujja da shi ba. Wannan maganan Ibnu Hajar al-Asqalani ya ce wannan maganan ka rabu da ita, ba magana ne wadda take daidai ba. Sannan kuma dole ne mutum ya gabatar da maganan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kan kowane magana. Abin mazahib guda huɗu: Abu Hanifa da Imam Malik da Shafi'i da Ahmad. Waɗannan duka suna da maganganu akan cewa in mu mun yi magana fa, ku tabbatar maganan nan akwai ta a cikin Qur'ani ko sunna, ba ta saba da su ba, sannan ku ɗauka. In dai kun ga maganan mu ta saba wa kitab ko sunna, sun ce mu fa in kun bi ba mu ba ku. Wallahi sun faɗi haka. Saboda haka in kana karatu ko wani ya gaya maka magana, in akwai hadisin da ya yi karo da shi, to ka ce malamin da ya faɗi maganan Allah ya ji kan shi, kila bai ji hadisin ba. Sai ka ajiye maganan shi, ka ɗauka maganan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda shi ne gaba. In zo wani zai ce to wannan maganan ne zaka ɗauka, to kaddara manzon Allah yana gabanka, yana nan gashi a gabanka, ya ce maka yi kaza, zaka ce mutanen garin ku ba su yi ba? Mun ji wannan magana? Duk lokacin da ka karanta hadisi, ka kaddara manzon Allah gashi a gabanka. Amma ka ɗauka to ga wasu kuma ina ne suka samu darajar da kana ganin masana da darajan? Ba ta karatun da manzon Allah ya zo da shi ba? To wannan saboda haka inda yana maganan hadisi, hadisi shine gaba. Sannan kowane magana ya zama bai yi karo da shi ba, saboda shine shi ke fassara Alkur'ani. Sannan malam ya ce wa qul ghayru makhluqin kalamu malikina bidhalika dana al-atqiya'u wa afsahu. Wannan mas'ala ce wadda al-Imam Ahmad ibn Muhammad ibn Hanbal a zamanin Sarki Ma'mun, wadda al-Imam Suyuti ya kawo cikin Tarihul Khulafa. Shi Sarki Ma'mun ɗin nan malami ne, yayi karatu, ya iya fiqh, ya iya wato yayi karatun addini yadda shi Suyuti ya kawo. To inda aka yi rashin sa'a, yayi karatun falsafa. In baka gane falsafa ba, philosophy. Yayi karatun philosophy sosai, wadda philosophy ita ce wadda yanzu take gurbatan kwakwalwar wasu. Akwai waɗanda suke atheist ba, wadda shi ba musulmi ba, ba kirist, shi bai yadda da wani addini ba. Shi hum ashabul arafi kenan. Kai musulmi ma yana ganin wato ya fita cikin kristancin, bai shiga musuluncin ba, yana ganin wannan ma akwai matsala, yana ganin wannan ma akwai matsala. Wannan duka philosophical thought ne, philosophy ne waɗanda sun asasa abin. Wasu ba su yadda ma akwai Allah ba. Ka manta da cewa ka bi Allah, a Allahn akwai ɗin masu ba su yadda ba. Ai wanda yake yin GST, menene, philosophy and human existence ko? In ka karanta wannan kaji maganan manya-manyan kafirai, kafirai gingima gingima ne waɗancan. Mutumin da zai ce maka Allah ma babu. To irin waɗannan mutanen ne sun yi rubutu, Sai aka zo aka fassara rubutun da suka yi zuwa harshen Larabci. A nan ne aka samu matsala da aka fassara wannan Greeks ne. Ha? Yanzu misali, ai Greeks ɗin kaji yaren su murɗaɗɗen yare ne. Yanzu ba ka karanta ba, the word biology was derived from Greek word kake cewa bio means life kana cewa ba? To ka duba bio nan, to in irin waɗannan abubuwan sun haɗu, yaya za ka yi magana? Irin waɗannan mutanen su ne suka yi maganganu na ba Allah da sauransu ɗin. Sai aka zo aka fassara ta zuwa harshen Larabci, sai aka samu da yawa cikin musulmi sun karanta, sai kwakwalwansu ta samu matsala. A nan ne zai ga mutum yana magana, amma a cikin maganan shi gashi malami ne fa, amma akwai matsala. Me yasa? Kwakwalwan ta gurbata ne. To shi ya karanta irin waɗannan abubuwan ya ƙware, sai shi ne ya ƙarfafa wato philosophy na Kur'anin nan halittacce ne, ba maganan Allah ba ne. Kaji? Maganan Allah amma halittacce ne. Kai kuma abin da zaka ce Kur'anin halittacce ne, eh, ka ɗauka misali da kanka kai. In kai kayi magana, kai halittacce ne ko ba halittacce ba? Kai halittacce ne ai. Zai yi maganan ka ya zama ba halittacce ba? Ha? Yanzu mutum ya ɗauki takarda ya rubuta zagi wa wani, ya yi stamping shine ya yi, a kai mishi, ya ce ba shi ba. Zai yi ne? Me zai ce? Ha, kana so ka rena mana hankali ne, ga abu kai ka rubuta? Ko kotu za ka saka shi ko menene ma penalty wannan abun za ta hau kan shi ko ba za ta hau ba? Tun da shi ne ya rubuta. To Allah subhanahu wataala shi halittacce ne? Hashahu. To yaya ne maganan shi zai zama halittacce? Zai yi ne? Ba zai yi ba. Shine malam sai ya baka wannan magana, ya ce wa kulka ce ghairu makhluqin, ba halittacce ba ne, kalamu malikina, maganan mahalicinmu, mamallakinmu kenan. Bizalika, da kasantuwan haka fa, danal atqiya, masu tsoron Allah suka yi wa Allah bauta, wa afsahu, kuma sun bayyanar da haka. Afsaha yufsihu ifsahan. Mun ji wannan maganan ba? To kenan ka kudurce a zuciyarka cewa Alkur'anin nan maganan Allah ne, ba halittacce ba ne, aiki ne wadda an farlantawa zukatanmu mu yadda haka. Mun gane wannan? Kamar yadda a muqaddiman mu muka yi, mun kawo inda muke magana akan ahammiya na aqida. Mun ga wannan abu, mun ji wannan magana ba? To cikin dalilan da suke nuna Allah subhanahu wataala, wato Qur'ani ba halittacce ba ne, magana ce ta Allah kuma siffansa ne. Yanzu kai ma wani lokaci wani zai kira ka da numban da baka sani ba, da zaran ka ji muryan me zaka ce? To wannan wane ne fa? Baka gani ba. Wani lokaci in ka ɗauka ma zaka yi, kwakwalwanka yana ta reading, kana searching wannan muryan na waye, wannan wani, in sai kun gama magana tukun zaka gane wane, ko ba haka ba? Kenan maganan shi siffan shi ne. To Allah subhanahu wataala maganan shi siffansa ne. To tunda ya tabbata Allah subhanahu wataala shi siffansa cikakkiya yana magana, kuma yana cikin cikan sifa ya zama yana magana duk lokacin da ya ga dama, ga wanda ya ga dama, yadda ya ga dama, ko ba haka ba? To tunda ya tabbata haka, menene dalili? Gashi Allah ya ce wa kallama Allahu Musa takliman. Allah ya yi wa Annabi Musa magana. To wa kallama Allah Musa takliman, wannan ba masdar ba ne? Taukidan aw naw'an yubinu aw adad. To a nan masdar ta zo saboda ta ƙarfafa magana. Saboda menene amfanin taukid ma? Sarki da kansa fa ya zo, da sarki ya zo zai iya zama sarki ya aika wani ai. Gaba gaba. Sarki ya zo nan ya ba da abu kaza, musamman waɗanda suke a bakinsu su yi magana sun iya yi wannan magana, ko ba haka ba? Sarki ya aika maka za ka yi abin nan aure ko wani abu, sai sarki ya aika maka wani abu. Wani yana so zai ce sarki ya zo bikin saboda abin da aka bayar. Amma zai yi ce sarki da kanshi ya zo? Ba zai yi ba, saboda an ƙarfafa maganan ba. To ita masdarin da an kawo saboda a ƙarfafa maganan nan ta shafe mutum ya kaddara wani abu. Wannan matsala ce wadda an kawo kuma littattafan abun nan nahawu da sauransu, zaka ga wannan bayanin. To mun ji Allah subhanahu wataala yana magana A yayin wato koyaushe, a lokacin da ya ga dama, ga wanda ya ga dama. Kuma maganansa ba wani abu ba ne wadda yake a tabbace a zatinsa. Maganan wai zai halicce shi, ba haka bane, ba haka ba ne. Yanzu mun gane wannan maganan ba? Kenan cikin sifofin Allah akwai magana, kuma maganansa yaushe zai yi? A lokacin da ya ga dama, ga wanda ya ga dama. Kaga walamma ja Musa limiqatina, ce wa kallamahu rabbuhu. A yayin da ya zo, lokacin da ya zo abin nan dutsen Turi Sina ne ba, sai Allah ya mishi magana. Da ya ji maganan Allah ne ba, qala rabbi arini anzur ilaika, ya Allah ka nuna min mana an ganka, tunda ya ji maganan da kunnen shi. Qala lan tarani, ya ce a duniyan nan fa ba zai yi ka ganni ba, saboda idon mu, idon mutum wanda Allah ya halicce shi a duniyan nan bai da ƙarfin ya ga Allah. Kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala sallam da ya je Isra da Mi'raj, sun ce ka gan shi, ya ce ya abin nan, shi da abin nan Aisha ne, kaga Allah? Tace ya abin nan, ya ce ya zan gan shi, dukkan shi haske ne. To mun ji wannan magana. To kenan idon mu ba ta da ƙarfin ta ga Allah a duniya. To mun ji a nan wa kallama Allah Musa taklima da sauransu sun tabbatar cewa Allah subhanahu wataala yana magana, kuma maganansa ba halittacce ba ne. Kuma a nan rashin magana siffa ce ta cika ko ta abin nan ne na ƙasa ce? Na ƙasa ce ai ko? Shine ba cikin suratul Araf ko Allah ya ce awalam yarau annahu la yukallimuhum wa la yahdihim sabilan. Annabi Musa ya bar mutanen shi ya je abin nan ya gana da Allah. Sai mutanen Musa Samiri ya je ya tara zinari, sai ya abin nan yayi abin nan saniya ko saniya yayi. To yadda yayi shi engineering ne kawai yayi amfani. In iska ta buga shi yana wata murya saniyan, in ta yi muryan sai su yi sujjada. Kaje haka suke yi. To Allah subhanahu wata'ala yana karantar da mu a cikin ayan, ya ce shin ba su gani ne saniyan nan ba ta musu magana, ba ta ma ta iya abin nan, ba ta iya ta ce musu ga hanyar da ya abin nan ya dace ku bi. Sai Allah ya ce ittakhaduhu wa kanu zalimina. To kenan a nan an tabbatar cewa magana siffa ce ta cika, rashin magana kuma siffa ce ta naƙasa. In ka gane wannan maganan to ka riƙe ta, ita ce abin da take daidai. Sai malam ya ce wala taku fil qur'ani bil waqfi qailan kama qala atba'un li jahmin wa asjahu. Wala taku, kada fa ka kasance, fil qur'ani akan alqur'ani, bil waqfi qailan ay qailan bil waqfi, mai faɗin wato sayuwa. Abinda suke abin nan yake nufi a nan gurin, akwai wadanda su sun ce ba za mu ce alqur'anin nan halittacce ba, ba za mu ce ba halittacce ba, shiru suka yi. Kama qala atba'un li jahmin, kamar yadda wasu mabiya Jaham ibn Safwan suka yi. Wa asjahu, ha, wa asjahu sajaha sahula ne, wa asjahu sun ɗauki abin da sauƙi. Kenan asali aqida wadda take ita ce daidai dole ne a bayyana saboda a sani, a kudurce ta a zuciya, saboda aiki ne na zuciya. To in mutum ya ce a'a mu ba za mu ce halittacce ba, ba za mu ce ba halittacce ba, to kenan akwai wani abu a cikin zuciyar shi ai. In ba munafunci ba ka faɗa mana. Abin da malam yake nufi kenan shine wala taku fil qur'ani bil waqfi qailan kama qala atba'un li jahmin wa asjahu. Shi Jahm ibn Safwan wannan suma waɗanda suka kirkira bidiyoyi na aqida ne da da can. Shi kam saboda yawan bid'an da ya kirkira, siffofin Allah ma shi bai yadda da su ba, ya share yawanci sai ya bar wasu kaɗan. Sarkin da ke zamanin wadda sun hada zamani shine ma ya kashe shi. An yi mishi wazi ya bari yaki da ya yi musu an fake da guzuma. Daga ƙarshe ya zo ya zauna akan bakan shi yake sauka. Sai sarkin Ranar abin nan, sallan idi na layya, sallan layya, idin layya ba, sai ya tara mutane suka yi sallah, sai ya ce mutane, to mutane, jama'a, kowa ya je ya yanka layyan shi, Allah ya karɓa daga abin nan, Allah ya karɓa daga gare mu. Ni kuma layya ne, layyan da zan yi shine Jaham bin Safwan ne ce. Yace dahu taqabbala Allahu dahyakum ko dahwakum fa inni udahhi bi Jaham ibn Safwan. Yace wannan kafircin da yayi ta yawa, tun da yake bar abin da yake yi, ya bar duniyan kawai mu huta. Wannan sarkin ne yayi haka. Mun ji wannan maganan? To kaji wannan kam, tun da kai kana Najeriya a Kano, ka san irin wannan abin. Mutum ya kawo barna, ce mishi bari, ba zai bari ba, sai ce kai. Dama wannan ita ce amfanin mulkin ba, in akwai addini a gurin. Abinda malamai za su yi ta a cikin shekaru 10, sarki zai yi a cikin kwana ɗaya ma. Ku kuna wazi mutane, jama'a ku bar wannan abin mana, sarki zai ce kai, aje ayi abu kaza, shikenan. Kaga amfanin a samu shugabanni masu ilimin addini kenan. Shine yanzu a arewacin Najeriya nan, in dai kana bin islamiyya, arewan nan akwai inda zaka shiga ba islamiyya? Da kyar. Akwai ne ma? Babu. Kenan kusan 50% na yara a arewa suna zuwa islamiyya ba? Waɗannan yaran da suke zama, ko kuma matasan da suke zama, ko kuma mutanen da suke zama police ko soja ko wane ne, dukansu kanana ne tukun suka girma, kuma dukansu sun yi makaranta. Yawanci suna zuwa makaranta, suna zuwa islamiyya. Haka ne ba? To ai sai da yayi bokon ya iya wani abu tukun aka ba shi certificate na ya je yayi aikin nan ba? To kenan da a ce akwai inda za su samu karatu ingantacce na addinin nan, ashe a gaba za a samu gyara. Ko ba haka ba ne? Amma mutum zai yi karatu a islamiyya ko wani guri shekara 10, shekara 10 ba, in ka ce mashi ta'ala wajlis, bai san me ka faɗa ba. Wannan ba sharri ba ne? Mun gane wannan? Kenan islamiyya wato guri ne wanda yana da matuƙar muhimmanci wadda za a raya yaran da za su tashi ɗin nan, amma ba za a iya raya su ba in babu karatu a gurin. Kyauta islamiyya, islamiyya ba, nahul wadih, ku yi ta kawai, ku san yadda za ku tsara, ko ba haka ba? Na ilmin balaga, ilmin sarfu da sauransu duka. In dai kun yi karatun, za ku iya zauna ma ku ce, to sarfun na, bari mu zauna mu tsara wani abu ga islamiyyan mu. Yaro in yayi class 1, 2, 3, in ya je 4, sai mu fara sa mishi abu kaza na hau da sarf da sauransu. Zai ga yaro yana zuwa islamiyya, yana zuwa bokon, kuma in bai da kuɗin da zai biya private, gashi yana zuwa islamiyya, kuna ba shi ingantaccen ilimi ko? In kwakwalwanku tana aiki, ku da kuke a islamiyyan, sai ku ce to yanzu yara suna zuwa makaranta, ba su samun ilimi kyakkyawa. Yanzu mutane, kaga masallacin nan, inda ce mun ce za mu yi lesson na mathematics ko na physics, wallahi wani rajista zai yi, zai ce shi ko kuɗi zai biya yaron shi zo ya karatu. Amma na addinin fa ba za a yi hakan ba. To kenan wannan ita ma wata fursa ce ga malaman islamiyya a islamiyyansu, su ce to in haka ne, ranan Juma'a ko Asabar a cikin satin ko kwana 2, su samu wasu wadda sun kare a commerce da physics, su ne ilimin science ba, a samu sai a zo, zaka ce kaman refreshational courses ne. Juma'a da Alhamis za a yi wa yara lesson na boko, yara ya gane menene English, menene maths, sai sauran kwanakin ya zo ya karatun addini. To yanzu in an yi hakan, in an je diploma ko digiri, yaran nan za su samu wani abu na su iya kirkiri wani abu, ko ba za su yi ba? Saboda gashi addinin Musulunci iliminta kyakkyawa ta haskakawa kwakwalwansu. Sannan gashi bokon ma ilimi na science wadda za ka yi kanikancin science suna da ita ba? Kuma wallahi kai da za ka yi wannan abin sai ka yi ta da manufa kyakkyawa. Ko yaushe in dai gurin ilimi ne za ka buɗe da sunan neman kuɗi, to babu kakade a lokacin ma. Ko ba haka ba?
Dole ne ka buɗe da niyan a kawo jara, a samu ilimi, a ci gaba. To a cikin ne kuma za a samu kuɗin. Amma in ka buɗe gurin saboda samun kuɗi ko, za ku ringa yin shekaru ne. Kila ma dimo kuna gaba, yaran da za ku abunan kyankyashe ma ba za su kai na daɗin ba. Saboda me? Niyanku ne ba ta da kyau. Shi ne babu da Amritu ya faɗa, wa kullum man lam ya'taqid, ya ce lam yantafi'. Niyanka ba ta da kyau, abin da za ka yi ko karatun Alkur'ani ne ba za ta yi albarka ba, saboda niyanka ba ta da kyau. In ji wannan magana? Saboda haka sai a san yaya ne za a bullowa abubuwa. Sannan malam ya ce, wala taqulil Qur'anu khalqan qira'atan fa inna kalam Allah bil lafzi yudahu. Wannan wasu kuma a cikin irin mutanen nan ne sun ɗauki wata hanya daban. Su abin da za su ce maka, yanzu da ka karanta Alkur'ani, in ka karanta za su ce maka kai magananka halittacce ne. Eh, to gashi an halitta abin nan Qur'anin, gashi nan ya fita da muryanka, ba halittacce ba ne. Sai kuma me zaka ce? To kai ka ce mishi, to saya, babanka yana aike ka ne? Eh. In babanka ya ce maka ka je ka gaya wa ne gobe ba za mu je guri kaza ba sai jibi, in ka je ka gaya mishi, maganan wa? Maganan ka ne? Nawa? In babanka ne. In baka fada ba, in ka je ka sai a gaban shi, za fahimta? Ba za fahimta ba. Kenan sai an karanta tukuna za a ji, sai a fahimta. To ba dole sai an yi conveying message din ba? To wannan shine abin da ake, wato abin da yake daidai shine wala taqulil Qur'anu khalqan ay makhluqan. Kada fa ka ce Qur'ani nan halittacce ne qira'atan, gurin karatu, da karatun da kake yi nan Qur'ani nan halittacce, kar ka faɗi haka. Me yasa? Malam ce fa inna kalam Allah, saboda shi maganan Allah, bil lafzi, da maganan da kake yi ne, yudahu, zai bayyana. Ai sai kai magana tukun za a ji, ba sai an yi karatu ba za a san cewa wane muryan shi akwai daɗi, wani kuma za ce muryan shi babu daɗi, ko ba haka ba? Sai an yi karatu. Manzon Allah ke cewa zayyinu alqur'ana bi aswatikum, ruwiya ko? To mun ji wannan magana. Sai malam ya ce wa kulliyat lokaci na minti 5 saura. To an dai haka ne mu tsaya a nan ba? Mu tsaya a nan. Darasinmu na gaba in mun zo sai mun tashi kan wa qul yatajalla Allahu lil khalqi jahratan kama al-badru la yakhfa wa rabbuka awdahu. Wannan ita ma mas'ala wadda tana da muhimmanci. Mun zo darasinmu na gaba sai mu ji ta. To muna roƙon Allah subhanahu wataala ya karɓa daga gare mu, ya gafarta mana kurakuran da muka yi, kuma ya sa mana albarka cikin karatun da muka yi. In mutum yana da tambaya zai iya rubuta tambayan. Za a iya rubuta tambayan, abin da za mu iya ansawa sai mu ba da jawabi. Kuma in ka ba mu tambaya ba lalle ba ne lokacin da ka ba mu mu ba da ansa. Kila wani tambayan an yi maka sai kai ma ka je ka yi nazari ba? Yawwa. To subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. ربنا اغفر لنا وارحمنا وآتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار. اللهم أنت العليم والخبير بما تكن الصدور. اجعل لنا من أمورنا فرجا ومخرجا واقض حاجاتنا إنك على كل شيء قدير. حسبنا الله ونعم الوكيل. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Abin da muka saka gaban nan zaɓe ba? To Allah madaukakin sarki ya mana abin nan ya zaba mana shugabanni na gari. Kawai dai mutum mu yawaita hasbunallahu wa ni'mal wakil, la hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim. In mun yi sallah kuma mu yi addu'a, Allah madaukakin sarki ya zaba mana shugabanni na gari. To rabbana ighfir lana warhamna wa atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.